Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wannan aya ta zo akan kyautatawa iyaye farko kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce an tambaye shi, wa ɗaya daga cikin sahabbai ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Ayyul a'malu ahabbu ala Allah azza wa jal?" Wani aiki ne yafi soyuwa gurin Allah subhanahu wataala? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "As-salatu ala awwal ko fi awwali waqtiha ko ala awwal waqtiha." Nabi ya ce: "Thumma ayyu?" Sannan ya ce: "Birrul walidai", sannan biyayya ga iyaye. Allah subhanahu wataala a wani gurin yake cewa: "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana." Idan ka haɗa waɗannan ayoyi guda biyu da na kawo da wannan hadisi guda ɗaya da na kawo, kaga dalilai guda uku kenan. Lallai su suka tabbatar mana cewa lallai kamar yadda kuka sani da malaman cikinmu da jahilan cikinmu sun sani cewa lallai iyaye bayan Allah subhanahu wata'ala, bayan annabawan da Allah ya aiko, babu waɗanda ake girmamawa sama da su, babu waɗanda ake riritawa a lallaba a ga girman su, a ga kimar su sama da iyaye gabaki ɗaya a cikin al'umma. Wannan dalilin yasa na ga ya kamata lallai da gaggawa na magana. In dai kai Allah subhanahu wata'ala ya ja kunnen ka ka girmama iyayenka, wancan ma Allah ya ja kunnensa akan girmama iyayensa, ma'ana a jumlace Allah ya ja kunnen mu kan girmama iyayenmu mu kanmu. To lallai ina son yan uwa su sani iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne a haƙƙu, su ne suka fi cancanta da mu girmama su. Domin me? Domin haihuwa da suka yi na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda duniya da lahira in dai a halitta ne, Allah subhanahu wata'ala bai taɓa yin halitta wacce take da kima da daraja da mutunci irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To lallai wannan shi ya bayu da dole ne ko ka ki ko ka so, ko kana da wani ɓoyayyen dalili ko dalili na sarari wanda zai baka dama ka dinga sukuwa kan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama maka wajibi ka dakata. Lallai ya kamata lallai mi wa kanmu burki kuma mi wa kanmu faɗa. Lallai dalilan da ake kawowa in dai na a gamsu ne da cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa aljanna, dalilan da ake kawowa in dai na a gamsu da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna aljanna ne, da dalilan da ake kawowa wanda ake rai cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin ahlul fatra, wato kenan mutanen da Allah subhanahu wataala in ya ga dama ya musu azaba, in ya ga dama ya sa su aljanna. Duka dalilan da malamai suka kawo da jahilai, lallai ina son mutane su sani ya fa isa, kuma mai ji ya ji, wanda bai ji ba bai ji ba da gangan. Bai kamata lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama su zama su ne waɗanda za a dinga wasan kura da ƙabiyarsu a cikin social media ba. Ya zama da cewa su ne waɗanda za a dinga cinikin data saboda ana wasu suna ƙoƙarin kai su wuta, wasu suna ga dawo da su aljanna. Duka maganganun da aka yi na ilimi komai ya fito fili. Waɗanda ba su yadda iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye suna aljanna ba, ko su da kansu sun san a maganganun da suke yi lallai malamai suna da ta cewa sun san ba su da wata hujja kai tsaye ingantacciya. Duk da a cikin masu ƙoƙarin lallai sai sun tabbatar da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa aljanna, akwai waɗanda na ga har kasassaɓa suke yi, suna ƙoƙarin ɗaukan waɗanda ba su yadda iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wuta, suna ƙoƙarin su kuma suna ƙoƙarin kafirta su ba. Domin na saurari bidiyon wani wanda shi a iya bayanin da a iya abin da na fahimta, in ma baka yadda da wancan hadisin ba, wai ka ma yi ridda. In baka yadda cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wuta ba, to ridda kai. Kaga ko shakka babu abin ya canza salo, ya tafi wani abu na daban. To dan girman Allah, wannan bayanin da nake, in kunne ya ji, wataƙila jiki yana iya tsira. Wataƙila wani na iya cewa zai ci gaba da faɗan duk abin da ya ga dama, duk abin da za a masa a yi masa. Ba ku sani, idan mutum kowa zai ci gaba da fitowa yana faɗan abin da ya ga dama, yana faɗan abin da yake so, wataƙila akan iyayen da suka tsuguna suka haifi shugaban halitta, to ya sani yadda kake da riga guda biyu, mu ma muna da riga biyu har ma guda uku. Kuma in kana ji da fitsara, kana ji da rashin kunya, kana ji da zaka iya faɗan duk abin da ka ga dama akan duk wanda kake so, to kai ƙarya naka wasa ne. Mu duk kalar irin maganar da ma da ka san a media ba iya faɗa ta, mu muna iya faɗa. Za mu iya faɗa a kanka, kuma za mu iya faɗa duk abin da zai faru. Ya daɗe bai faru ba. Domin in dai akan magana ne ta kare Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da iyalan gidansa da mahaifansa, mu nan da kake gani cikakkun marasa kunya ne mu. Mu ba tumbi ba ne, mun cika buhu ba mai el ba, buhu mai cin kwano 60, mu mun ma wuce nan gurin. Saboda haka yana da kyau Wannan matsala ɗin, kamar yadda kun sani na sani, maganganu ne guda uku. Maganar farko, waɗanda su kai tsaye suka ce hadisin direct Annabi na nufin iyayensu na wuta, ɗaya kenan. Magana ta biyu, da mu 'yan ɓangaren wanda dama na riga na yi bidiyo a karo na farko, mu muna nan akan cewa lallai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa wuta, kuma muna raya cewa kuma muna sa rai da suna aljanna ƙarƙashin dalilan da na kawo. Abu na uku, sai waɗanda suka ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna cikin ahalin fatra, su ne waɗanda ba a kai ga an turo musu manzo suka karyata shi ba, ballantana a ce suna wuta. Kuma Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda na faɗa a bidiyo na farko, ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Saboda haka bayanai sun riga sun gabata, da na ilimi da na jahilci, duk wanda mutum ya kamata ya fuskan ya saurara, an riga an saurara. To ya kamata abin ya kamata a juya wani ɓangare kuma a sa wannan abu burki. Ya kamata yan uwa mu sani, ko kai ne ake wasan kura da maganar iyayenka kamar yadda ake da wasan kura da maganar iyayen Annabi ɗin nan, ko kai ne ake maka haka, ko shakka babu ni na san ba za ka ji daɗi ba, abin zai so sa maka rai. Ku tuna akwai hadisi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana kan su Abu Jahal, su Walid ibn al-Mughira a yaƙin Badar, lokacin da aka kashe su, aka cilla su, aka hada su a rami da aka dunkule, aka je aka binne su. Wasu daga cikin sahabbai sun ɗora zagin su bayan abin ya riga ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunne ya ce ya kamata a daina zagin su a haka, a ƙyale su, domin matattu ne sun riga sun mutu. Wala tusubbul amwat, kar ku dinga zagin matattu, sun riga sun mutu. Abinda na gare su na gare su, abinda ku na gare ku na gare ku. Kuma ya kamata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama a wancan lokacin, ya ce ya kamata su Abu Jahal da su Walid ibn al-Mughira da sauran manya-manyan kafiran da aka kashe a yaƙin Badar, Annabi ya ja kunne ya ce ya kamata a tuna ana tare da 'ya'yansu, su ci darajar 'ya'yansu, a ɗaga musu kafa, domin 'ya'yansu suna tare da sahabbai, suna cikin sahabbai. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ja kunne akan a ɗaga wa su Walidu kafa, su Abu Jahal kafa, bayan ga su can sun mutu, kuma tabbas waɗancan 'yan wuta ne, Annabi zai ce akan maganar su a saurara haka, a lafa, magana ta ƙare, a gadar da su, a ɗaga kafa saboda 'ya'yansu da ke cikin sahabbai. To iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne mun bin babi aula, dole ne a ɗaga musu kafa, dole ne a saurara haka, ya isa. In kuma mutum ya ce bai isa ba, wallahi cikakkun marasa kunya ne mu. Duk abin da kake tsammani, duk abin da kake tunanin cewa kai ka kai, wallahi za mu nuna maka baka kai ba. Yanda kake ƙoƙarin kake wasan kura da maganar iyayen Annabi, wallahi kowaye kai za mu yi wasan kura da iyayenka a wannan social media din. Za mu yi wasan kura da iyayenka da babanka da babanka, ba abin da ya sha mana kai. Kuma mun yi wasa da iska, mun yi wasa da banza, ba abin da zai faru. Kurin illa iyakaci duk abin da za ka yi kai din ka daɗe ba kai ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Ya kamata muna da abubuwa da suka dame mu. Idan mutum bai san iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna wuta ko suna aljanna ba, in ya mutu a cikin tambayar kabari babu wannan. A cikin tambayoyin kabari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a tambayi kowannen mu in an kwantar da shi a kabari, babu cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ina, babu. To akan mene? Ga abubuwan da suka dame mu, ga jahilci da ya damu al'umman mu na arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma, ga talauci da yake mu, ga 'yan siyasa marasa kirki da muka haɗu da su, ga kisan kai da ake yi ba dare ba, duka wannan bai ishe ku magana ba. Ya kamata in mutum yana neman abun magana, ya kamata abubuwan magana sun yawa a arewacin Najeriya, sun yawa a Najeriya, sun yawa a duniya. Ga Gaza nan, ga Gaza nan, kullum kashe mana musulmai ake yi, ga can, ga can, abubuwa sun riga. In magana za ka yi kan maganar ta shafi addini, har yanzu wasu suna da jahilcin alwala, wasu suna da jahilcin sallah, wasu suna da jahilci kan azumi. Har yanzu masu kuɗin mu suna da jahilci kan zakka. Waɗannan sun isa fage wanda yake za a shekara da shekaru ba a kai ƙarshe ba ana fafatawa. Amma saboda haka yana da kyau lallai ku gane ana magana ne kan iyayen shugaban halitta, waɗanda ko baka so ko baka ƙauna sun fi kowane iyaye daraja da girma, ko da ko su suka fi kowa bijirewa gaskiya, ballantana kuma ba haka ba ne ba. Saboda haka yana da kyau in kunne ya ji, wato kenan mutuncin mutum da shi da iyayensa ya tsira. In kunne bai ji ba, wallahi mutuncin ka kai da iyayenka ba zai tsira ba a hannunmu. Kar ka ce ban faɗa maka ba. Wannan last warning ne. Wanda yake ganin shi shegen kansa ne, wallahi ka jira mu. Mu nan daidai muke, idan mu ba ruwa a ciki, tsaf muke, kuma rigunan mu uku ne, in kai naka biyu ne. Muna da rigan mutunci, muna da ta rashin mutunci, kuma muna da tafi tsara. In dai akan taɓa Annabi ne, in mutum ya kuskura ya ƙara wasu maganganu waɗanda suke muka da cewa akwai wani wasan kwaikwayo a cikinsu, tsakani da Allah mutum zai gane cewa ba da wayo, zai gane da ya sani ma bai yi magana ba. Wannan shine jan kunnen da za mu Kai tsaye kenan, buɗaɗɗiyar wasiƙa dangane da waɗanda suka mai da wannan abin ko siyasa ko neman kuɗi ko cinikin data. Wannan datar da kuke ƙonawa, ya ku dinga haɗa kuɗin wani ga marayu nan kuna da su a garurukan ku, ga buƙatu nan da mutane suke da su maƙotanku. Ya kamata kuɗin datar da kuke kashewa kan wannan magana ku je ku karkata su wani ɓangaren da Allah zai ba ku lada a kai. In mutum ya yadda, ya yadda. In mutum bai yadda ba, dan girman Allah ya ci gaba. Masu yi mun ba su notice daga nan zuwa wata 2, ko kuma in ce daga nan zuwa sati 2, abubuwan ba wata 2 ba, sati 2 ko sati 3. Na rantse da Allah, duk waɗanda suka ci gaba da yi, in dai sabon bidiyo ne, na rantse da Allah duk abin da muka faɗa akan ka kai ka tsaya. Wannan ya rage naka. Wassalamu alaikum.